Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Dangane da irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, dangane da yadda a yanzu haka ake so a tarwatsa ƙungiyar AES, wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji yadda a yanzu haka waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin a koda yaushe mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har ba a tsaya ba akan wannan ƙungiya, tabbas akwai wasu maƙiya waɗanda suke shirya makirci akan wannan ƙungiya, wanda burinsu a koda yaushe shine su ga cewa wannan ƙungiya ta tarwatse gaba ɗaya. Amma a halin yanzu, mai sauraro, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu akan al'amarin da yake faruwa a ƙasar ta Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda tabbas, mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso akwai abin da suke shiryawa, wanda fatan da mutane suke a koda yaushe shine su ga cewa sun kawo ƙarshen wannan ƙungiya ta AES. Amma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka waɗannan shugabanni suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun tsare lafiyar mutanen cikin wannan ƙungiya, da kuma yadda a yanzu haka burin wannan ƙungiya a koda yaushe shine ta ga cewa ta kawo sauyi a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Ka san cewa, mai sauraro, a yanzu haka tabbas wasu da yawa suna ganin cewa muddin a yanzu haka ba a tsaya an tattauna ba tsakanin irin al'amuran da suke faruwa tsakanin harin da ake kawowa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso, to akwai yiwuwar a kawo harin 'yan ta'adda. Domin mai sauraro, ka san cewa wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka 'yan ta'adda a koda yaushe suna iya kawo farmaki cikin waɗannan ƙasashe. Amma da zarar an zauna an tattauna, za a ga cewa an kawo ƙarshen wannan lamari. Haka zalika kuma an yi maganin waɗannan 'yan ta'adda waɗanda a koda yaushe burinsu shine su ga ƙarshen ƙasar Nijar ɗin. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun labaran ka saurara.
Yawa, assalamu alaikum, ya ne jama'a, kowa kalau ku? To, in Najeriya kun ga dai kwana biyu ban saka muku bidiyo ba, da ku dibi an ƙyale kuna a mun dan tsaya na mu ga masu yi mana jam'i. Dan wani zagi yana nan da na yi shi kawai mutum shi saurari tashin kiyama kawai. Eh, kuna tare da naku Gungume uban yan banza, aljanna gafara wuta, salamu alaikum. Har ne nake na hasan kare da akuya ko bani ke ina taɓa bundi, ni na dai tsar dan mai anguwa. Ni ka can kare ni rataye bundi, an gani ni ke rago na in kai buru uba ni taushe uwarka. Kuma baba ya yi min sako gare ku, ya ce min wai in tambaye ku wai mena na yasa wai yan iska sun yawa cikin Najeriya. Kenna za a samu mutum shi ke shi aljani na. Kenna za a samu mutum shi ke da wata duniya shi ke. Da kai ni wasu ma tambayoyi ma da yake in yi muku ma ni har na manta, billahi lazi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Thumma amma ba'du, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A wannan bawan Allah shi ne wanda ake ce ma Gungume, amma ni ban san sunan shi na ƙwarai ba, amma shi da kanshi yana ma kanshi inkiya da Gungume uban 'yan banza. Wanda yake wannan bawan Allah na daɗe ina jin sunan shi a haka, kuma haka yake kiran kanshi da wannan sunan. A wannan sunan kuma ba suna bane mai kyau.
Suna ne wanda ya kamata a ce ka dinga ambatan kanka da sunanka na ƙwarai wanda iyayenka suka yanka maka rago da shi, domin suna na ƙwarai shine wanda za a kira mutum bainar jama'a ranar ƙiyama. To ka ga bai kamata ba tun nan duniya ka raɗa ma kanka suna na banza na yofi wanda bayi da amfani, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana ce mana: "Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, bi'sal ismul fusuq ba'da al iman, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Allah ya ce kar ku dinga ainihin nunan ƴan uwanku kuna zumɗan su, nau'i ne na giba. Sannan kada ku dinga jifan junanku da laƙabba, sunaye wanda ba su dace a musulunci ba. Ka dinga ce ma mutum ya kaza, ya kaza, ya kaza, sunayen da ba su da amfani. Tir da suna na fasikanci bayan mutum ya yi imani, ya yarda da Allah Maɗaukakin Sarki guda ɗaya ne, ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne wanda an ka turo mishi. To ya kamata ya yarda da iyayensa, ya tsinci kanshi a ƙasar da yake musulmi ne, ya tsinci kanshi a inda iyayen shi musulmi ne, sun raɗa mishi suna na ƙwarai wanda za a kira shi da shi, aka yanka mai rago, al'umman musulunci ta shaida. Daga baya mutum ya dinga raɗa ma kanshi suna wanda yake baya da amfani, shari'a ba ta yarda da shi ba. Yana da kyau mutum ya kiyaye abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya ma mutum, to ya kiyaye. Allah ce wannan irin sunan bi'isal ismul fusuq, bi'isal ismul fusuq, tir da suna na fasikanci bayan mutum ya imani, ba'dal iman kenan. Allah ce wa dukkan wanda bai tuba ba, fa ulaika humuz zalimun, to wannan yana daga cikin azzalumai. Saboda haka bawan Allah, ina kiranka da wannan ayar ta Alƙur'ani mai girma, ka tuba daga wannan alqab wanda kake raɗa ma kanka. Sunayen suna da yawa, kirarin da kake ma kanka, wa'annan sunayen da kake laƙaba ma kanka bai halatta ba a addinin musulunci mutum musulmi ya dinga raɗa ma kanshi irin wannan suna na banza, na yofi, na fasikanci, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce. Abu na gaba, bawan Allah, wato akwai abubuwan da yawa wanda kake gabatarwa. Za mu yi maka nasiha a matsayinka na musulmi ɗan uwanmu, wanda yake kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ka a ƙasa ta musulmi, kuma Allah ya yi ka a yanki na musulmi, kuma Allah ya baka mutanen anguwarka musulmi ne, kuma sannan ya yi iyayenka musulmi. To tunda kai musulmi ne ɗan uwanmu, kuma kana daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to dole idan muka ga wani abu wanda kake yi, haƙƙi ne na fito mu gaya maka, domin mu sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rataya a kanmu, domin mu ƙara kuma sauke nauyin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rataya a kanmu. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man ra'a minkum munkaran", dukkan wanda ya ga wani munkarin aiki, wani abin kyama, "falyughayyirhu biyadihi", ya sa hannun shi ya canja wannan abin. Idan kuma ba zai iya ba, fa bilisanihi, to ya sa harshen shi ya yi bayani, ya nuna wannan abin baya da kyau. To akan wannan mauƙifi na biyu muke, dukkan mutumin da yake abin da bayi da kyau, to za mu iya gaya masa ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce akan wannan abin, mutum ya bari. Ga abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akan wannan abin, don mutum ya bari. Domin me? Domin abin munkari ne. To domin haka ne shi yasa za mu yi maka nasiha dangance da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da abin da kuma
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Domin a koda yaushe mutane da yawa suna fatan alkhairi, haka zalika kuma suna fatan wannan ƙungiya a koda yaushe ta ci gaba da kasancewa domin taimakon waɗannan ƙasashe. Domin mai sauraro, ka san cewa da ba don wannan ƙungiya ba, tabbas a yanzu haka da waɗannan ƙasashe ba su hau matakin da suke kai ba, wanda a koda yaushe farin cikin da mutane suke shi ne waɗannan shugabannin ƙasashen kansu a haɗe yake. Haka zalika kuma duk abin da za su tattauna suna yiwuwar su tattauna a tsakaninsu ne, wanda muna fatan Allah ya ci gaba da kawo ɗauki a dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu.
Domin fatan da mutane suke a yanzu haka shine su ga cewa an kawo ƙarshen waɗannan ƙasashe da kuma wannan ƙungiya gaba ɗaya. Amma mai sauraro, ka san cewa Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba, domin a koda yaushe Allah yana tare da mai haƙuri. Domin hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa daga cikin ƙasar Mali da ƙasar Nijar suke fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, domin mutane da yawa suna ta fatan alkhairi, haka zalika suna ta bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani a yanzu haka ya kamata a ce shugabannin AES sun ƙara kula, sun tsaya wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan lamari da yake shirin faruwa a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Domin mai sauraro, ka san cewa da zarar idan ba a kula da waɗannan ƙasashe ba, aka samu wasu 'yan ta'adda suka kawo farmaki, to tabbas ba za a iya kawo ƙarshen wannan ƙasa, sakamakon yadda a yanzu haka kuma hakan bai dace ba. Me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, domin wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka waɗannan ƙasashe akwai yiwuwar su tarwatse tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso ɗin. Mu kuma ba ma fatan haka a yanzu haka. Muna fatan Allah ya dawwamar da farin ciki a tsakaninsu, amin summa amin. Kuma Allah ya kawo ɗauki, Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya rusa azzalumai, amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.